Mai sauraron gidan rediyon John Beat News muryar Birtaniya a sashen Hausa a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Safiya Sale ke muku fatan alheri tare da fatan kuna lafiya. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na tsarabar mawallafa. Shirin da ke kawo muku labarai daga daɗaɗɗen littattafai na Hausa, waɗanda haziƙan marubuta suka wallafa na nufin ilmantarwa, nishaɗantarwa, game da faɗakarwa. A shirin da ya zo kafin wannan, mun tsaya ne a inda ake cewa, don Allah idan ba za ki damu ba, ina son na san sunanki da gidanku. Ka yi haƙuri malam, sunana Zainab amma ba a garin nan nake ba. A nan muka tsaya, yanzu za mu ɗaura. Ok, na gane, ko zan san inda kika dosa? Don Allah ka yi haƙuri, wallahi ba soyayya ba ce a gabana, ina fatan ka gane. Don Allah ki bani minti 5 mana. Ta ɗan tsaya ba tare da ta dube shi ba. Ina jin ka. Wallahi tun a mota zuciyata ta kamu da ƙaunarki, na kwaɗaitu da jin muryanki. Ina son ganin ƙwayar idonki mai kama da ruwan gwal. A Zainab, Allah ya jarabce ni da sanki, kuma wallahi da zuciya ɗaya na kamu da sanki. Don Allah don Annabi ki so ni mu yi soyayyar da za ta kai mu ga aure. Zainab ta ɗan yi murmushi. Gaskiya duk inda ake neman gaye to wannan ya kai gaye. Kuma da gani ilimi ya ratsa shi, kuma duk macen da ta dace da aurensa gaskiya ta more rayuwarta. Sai dai kuma kash, ba zan iya karɓar soyayyarsa ba, domin ni na riga na yi nutso a kogin soyayyar waninsa. To Malama Zainab, ke nake sauraro. Zainab ta ɗan yi murmushi. Na gode da ƙaunata da kake, amma don Allah kai haƙuri. Mun riga mun yi alƙawarin aure da wani. Jimana, ni dai ki min alfarma a bani ɗan gurbin shiga sahun manema. Haba malam, gaskiya fa na gaya maka. To ai kin san ana ɗaura aure ma a warware, balle ba ɗaura ba. To ni ma dai an ɗaura Allah ya yarda ba za a kwance ba. Ta ja tsaki ta ci gaba da tura akwatinta. Shi ma binta yake yana mata surutu, ita dai jinsa kawai take. Yau Allah ya haɗa ni da malam mutum, sai da ya ga gidan da ta shiga sannan ya ƙyale ta. Alhaji Rabi'u ya tura mutane gidan iyayen budurwar Uzaifa neman auren Amlatu. Da fara'a mahaifanta ya tare su. Ya ba su tabbacin an ba su, suka yi godiya mai yawa sannan suka yi sallama suka tafi. Suna tafiya Uzaifa ya zo ya yi kiranta suka sha hirarsu. Amlatu, yau fa rana ce ta farin ciki da za mu yi alfahari da ita, amma na ga ke kamar ba kya farin ciki. Ta ɗan harare shi cikin wasa. Eh, wa ya gaya maka? Gani nake yi ma na fi ka farin ciki. Wai ma. Uzaifa, na tambaye ka man. Wai idan an zo neman auren idan an ba mutum ba za a iya ci gaba da zancen auren ba? Uzaifa ya dariya, to ni ma ai ban sani ba. Ni ai ban ƙi ce yau ɗin nan a sa rana a ɗaura aure ba. Gaba ɗaya suka sa dariya. Kana ji Uzaifa, sauraron ki nake. Me zai hana ka je ka tuburewa abban ka ce kai so kake a yi bikin cikin satin nan? Ai ko haka za a yi, domin ni so nake kawai na ga naman da keke, saboda duk sanda na zo gidan nan na tarar da ke kina zance sai duk raina ya ɓaci. Na ringa ganin kamar an ƙwace miki. Dariyar jin daɗi Amla ta yi, don haka kullum nake ƙara son ka da ƙaunar ka. Ok, na gode, ni ko zan nuna miki tsantsar ƙaunar da ba wanda ya taɓa nuna wa matarsa. In Allah ya kai mu gobe zan zo mu je Sahad mu ɗan yi siyayya. Shikenan, Allah ya kai mu. Suka yi sallama, ya kawo kuɗi masu yawa ya bata. Ismail ya gama shirinsa cikin ƙananan kaya, t-shirt fara da baƙin wandon jeans, sai hula wacce kakanninmu suke kira hana sallah. Ya ɗaura agogonsa mai tsada ya dawo falo ya haɗa tea ya sha tare da bread da butter. Yana gama ya kwashi littattafansa ya tafi makarantar Islamiyyar da yake koyarwa a nan Misra. Ƙarfe 1 ya sallame su, ƙarfe 2 kuma leƙa kamfanin mahaifinsa da yake matsayin manajan kamfanin. Yana zama a ofis ɗin sakatariyarsa ta shigo ta gaishe shi ta kuma buɗe firij ta haɗo masa kayan marmari da lemu. Ofisa, na yi zaton ba za ka zo ba. Ya dube ta cikin mamaki, me zai hana ni zuwa bayan kin tabbatar ba makara ne ba? Ya dubi agogonsa. Murmushi ta ta duba agogon bango. Oho, agogon ne yake gudu. Ta buɗe durowa ta fito da tilin takardu. Ta zube a gabansa. Ya soma dubawa yana jinjina kai alaman gamsuwa. Wayar kusa da shi ta yi ruri ya kai hannu ya ɗauka. Hello? Shamsu, ya aka yi ne? Eh, ina jin ka. Kana ji ko? Ka bari zan same ka. Shikenan, ba komai, sai na dawo tukunna. Ya aje wayar, sakatariya Iyami ta dube shi. Officer, in ce ko madam ne? Girgiza mata kai yayi ba tare da ya dube ta ba. Gaskiya officer, na ga alamar kana ji da madam ɗin nan, to me zai hana idan kun yi aure ka dawo da ita kusa da kai? Wannan kuma ba abin da ya shafe ki ba ne. Ya ba ta amsa ba tare da ya dube ta ba. Ya ci gaba da sa hannu a takardar da ke gabansa. Shiru ta ta kama bakinta saboda ta san halin ogan nata, ba wuya su hautsi ne yanzu nan. Ƙarfe 5 ya kulle ofis ɗin ya suri motarsa sai gidan su Shamsu. Ya same shi tare da su Mu'azzam da sauran abokansu. Shirye-shiryen bikin Mu'azzam ɗin suke. Yawan mutumi na ka iso.
Zainab ta sallama gidan kakarsu Gwaggo Hauwa. Hanne ta tare ta da murna, lale lale da mutanen Kano. Harira da Baraka suka fito da sauri. A'a, Kanawan Dabo, maraba, lale lale. Zainab tana dariya, su ma suna murnar zuwanta. Ta ƙarasa wani ɗakin ƙasa, ina 'yar tsohuwan gidan ne ko ta gangara ne? Ta ƙarasa cikin ɗakin. Tsohuwa Hawwa'u tana zaune a bakin gadonta tana shafa mai, kasancewar daga wanka ta fito. Mutanen Kano ku kuke tsoron mutuwa, amma mu kullum a cikin jiran ta muke. Hanne ta jawo tabarma a bayan ƙyaure ta shimfiɗa mata, Zainab ta zauna. Daɗi na da garin nan ba lai ka zo ka samu kujerar zama ba, sai dai a shimfiɗa maka tabarma. Don gidanku ba sai ki ta kawo kujerar ba, ko ubanki ya kawo kujerar zaman ne? Zainab tana dariya, tun yaushe yake kawo kina lalata da wannan duwawun naki. Fu, Hanne da Harira suka sa dariya, shashashar banza. Baraka ta kawo mata ruwa sabuwar randa mai sanyi. Gaskiya ba zan sha ruwa ba, kar cikin ya ule, domin ko karyawa ban yi ba. Suka sa salati. Ke ko saurin me kike har kika baro gida ba tare da kin karya kumallo ba? Gwaggwa ta ce, hala ba direban ne ya kawo ki ba. Wallahi ba shi ba ne, sun tafi unguwa da daɗi. Bari a kawo miki abinci. Harira ta nufi sassan su, Zainab ta matso kusa da kakarta. ‘Yar tsohuwa mai ɗan koko, mai kika ci kika rage ne? Mai na ci banda goro da farau-farau. In kina so ga su nan. A'a, bana cin goro bare farau-farau. Su baban naki da iyayen naku duk ƙalau suke? Lafiya lau gwaggo, duk sun ce suna gaishe ku. Ke ko hutu kika zo min? Ai kin san na gama makaranta. Harira ta shigo da kwano da murfi. To abu ga abinci. Zainab ta buɗe sabuwar langar da sauri ta mayar ta rufe tana dariya. Tab, ba ci mata ba. Ta uwar tsirface tsirfacin. Fate-faten ne ba kya sha? Wallahi ba na sha. Me wani fate-fate sai ka cin abin amai. Ta tuno da ajiyar akwatinta ta buɗe ta ɗauko lemun kwali da biskit ta huɗa tana zuƙa. Su Harira suna mamakin irin wannan hali na 'ya'yan Alhaji Rabi. Baraka ta ce, ashe ba yunwa kike ji ba? Wallahi inna Baraka yunwa nake ji. To wannan biskit ɗin me zai miki? Tab ɗijin, ai wannan ɗan abin da na ci sai na kai magariba ban ji yunwa ba. Tana gama shan lemon ta cire kayanta, gaskiya wanka nake so in yi. In ce ko kuna da ruwan wanka? Ƴar tsohuwa ta ce, tambayi masu gidan ko da akwai. Harira ta ce, akwai ruwa a sassan Hande, bari a ɗebo miki. Ta suri bahun wanka da kwandon sabulu. A ina da sabulu, ruwan wankan kawai nake buƙata. Mahaifin Kabir ya samu ƙaninsa da abokansa ya tura su neman Zainab. Murna a wajen Kabir kamar a yi masa albishir ɗin an bashi. Ya je banki ya fitar da kuɗi masu yawa ya kawo mom ɗinsa. Na menene? Take tambayar sa. A'a, wai ku riƙe a hannunku, idan za a kai kuɗin aure ba sai an tambaye ni ba. Izo ta zuba masa tana mamakin irin wannan wauta ta Kabir. Kai Kabir, wannan wani irin shirme ne, tun ba a ce an baka ba har kake zancen kai kuɗi. Ya marairaice, to mam gani ne kar a zo ana jiran mu. Gara mu zauna cikin shiri. Tausayinsa ya kama ta, to Kabir Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa a dace. Kwana uku kawun Kabir Alhaji mai kuɗi ya dawo, mahaifin Kabir ya tare shi. Mai kuɗi, ya aka yi ne? Ka tafi shiru, ɗan naka duk ya biya damu mutane. Alhaji mai kuɗi ya ce, abin ne ban ga alamar yiwuwarsa ba. Shi yasa ma ban dawo da wuri ba. Wato shi mahaifin yarinyar nan tsohon kwarto ne, ko in ce riƙaƙƙen ɗan akuya ne. Mamakin maganar Alhaji Nura yayi. Ban fahimta ba. To yaya mun je uban yarinyar yana cikin rashin kwanciyar hankali. Wato ita yarinyar da ake magana a kanta an neme ta an rasa. Alhaji Nura ya buɗe baki, an neme ta an rasa, sannan daga baya labari ya zo min shi mahaifin yarinyar ba mutumin kirki ba ne. To da kamar ban yarda ba, sai da na bincike na tabbatar da gaskiyar lamarin sannan na zo na sanar da kai. Alhaji Nura ya jinjina kai, Allah ya shirye shi, shi kuma Allah ya bayyana masa ‘yar tasa. Allah ya sa tana hannu na gari. Amin yaya. Amma ka tura min Kabiru, ni zan masa bayanin gobe. Bari da shiga cikin bugashi. Yana shiga ya samu Hajiya a zauren suna hira da baƙi. A'a, Alhaji mai kuɗi kai ne. Ni ne wallahi Hajiya, a gidan. Ina ɗan na? Kabiru ya tafi aiki. Sai dan ya dawo kya turo min shi. To shikenan, sai ya dawo ɗin. Lokacin da Kabir ya samu labarin batan Zainab ba ƙaramin kiɗi baya ba. Hankalinsa ya tashi sosai, kasancewar har gida ya je ya tambayi iyayenta suka tabbatar masa da rashin ganinta. Ya sha ɓata lokaci wajen buga mata waya, amma ko sau ɗaya bata taɓa ɗagawa ba. Ƙarshe ma kashe wayar ta yi. Wasa-wasa ciwo ya kama Hajiya Bintu, wanda sai da ta kai ga kwanciyar asibitin Malam Aminu Kano. Ciwon ƙirji ne da ciwon kai ya fi damunta, wanda ko ruwa ba ta sha sai an matsa mata. An mata ƙarin ruwa leda 4, amma har yanzu tana jin jiki. Kwananta 9 ta soma ɗan samun sauƙi, kasancewar ta ɗan rage tunanin da ya addabi zuciyarta. Wata ranar Laraba misalin 6 na safe, Hajiya Bintu tana kwance a gadonta na marasa lafiya, wayarta ta yi ƙara. Tana duba ta ga sunan Zainab, da sauri ta suri wayar, a ina kike?
Shine abin da ta soma faɗa. Zainab ta ce, Ummi, ke da waye a nan wajen? Ummi ta kalli gefenta. Ba kuwa, ni kaɗai ne. Ke daga ina kike Zainab? Me yasa kika yi min haka? Kin kyauta kenan Zainab? Tausayinta ya kama Zainab, cikin shekar kuka ta ce, Ummi, ki yi haƙuri ki gafarce ni. Ummi, ban yi haka don na ɓata miki rai ba. Na yi ne don na kaucewa kamuwa da ciwon zuciya. Ummi, yin haka shine zai fiye min kwanciyar hankali. Ummi, gorin da ake mana a gari yayi yawa har ta kai ana yi min text a waya ana ci min mutunci game da mahaifina. Ta soma sheshekar kuka. Ummi, ban so na yi nesa da ke ba. Ta ci gaba da kuka. Hajiya Bintu ta yi aziyar zuciya. To kuma menene, ki dawo gida, wannan ba mutuncin ki ba ne, ƴa mace ta guji gidan mahaifinta ta shiga duniya. Wallahi Ummi, ba duniya na shiga ba. Zan tsare mutunci na insha Allah. Ummi, ki ci gaba da yi min addu'a. Ta kashe wayar ba tare da ta ji abin da Ummi za ta ce ba. Hajiya Bintu ta bi da sauri, amma ina, ta Zainab ta kashe wayar. Allah ka karkato min da hankalin yar nan ta dawo gida. Alhaji Rabi'u ya yi sallama, tare suke da Uzaifa da Anas da Awal da Jamil da Nazifi, ɗauke da ledoji da kular abinci. Alhaji ya zagayo daidai kanta, sannu Bintu. Ya jikin naki? Da sauƙi, ta amsa a taƙaice. Yara suka kiyaye ta suna yi mata sannu. Awal ya zauna a bakin gado. Sannu Ummi, ya jikin? Da sauƙi. Awali ya ƙiriniya? Ani bana fitina, sasan ne suke fitina. To idan ka koma ka ce su daina fitina. Nazifi, yaushe kuka dawo? Ta tashi zaune tana fara'ar ganin 'ya'yanta. Jamilu ya matso kusa da ita. Ummi, kin ga inda kika rame kuwa? Alhaji ya ce, to dama duk wanda ya cuta ba dole ya rame ba. Hajiya Bintu ta yi murmushi. Sai kuka dawo kuka samu labarin ɓatan 'yar uwarku. Nazif ya ce, wai Ummi, wani irin zance ne haka? Wani waje ta tafi ba ta dawo ba koko har gida aka zo aka ɗauke ta? Ni na kasa gane wannan abu. Alhaji ya dakatar da magana. Kaga, ba na ya kamata ya yi wannan maganar ba. Likita da yake duba ta shigo, suka gaisa da Alhaji. Dr. Sadiq ya ce, dama ina son ganin ka. Ya juya, Alhaji Rabi'u ya bi bayansa. Hajiya Sade ta shigo ɗauke da ruwa a buta. A mutanen Masar, saukar yaushe? Jamilu ya ce, wallahi da daddare muka iso. Suka durƙusa suka gaishe ta suna tambaya mai jiki tare da fatan sauƙi. Bayan ta zauna ta buɗe kula ta zuba wa mara lafiyar farfesun hanta da ƙodar rago ta miƙa mata. Ba zan ci ba Sadiya, ruwan ci kawai zaki bani. Ki daure ki ci ko cokali biyu ne, zai miki amfani saboda hantar. Ta haɗa mata ti mai kauri ta miƙo mata. A hankali take kurɓa har ta shanye. Awwal ya karɓi kofin. Mummy, ƙaro mata. Kai, ya ishe ni haka. Ta soma ɗan cin hantar kaɗan kaɗan, sannan ita ma Mummy ta zuba ta ci. Alhaji ya shigo, ina ganin gobe ma za su sallame ki, ko kuna buƙatar wani abu? Yana kallon Hajiya Sade. Anya kuwa ba ma buƙatar komai, sai dai ka ƙaro mana ruwan roba domin saura roba uku ya ƙare. Shikenan, za a kawo yanzu. Suka yi sallama, ya ba su kuɗi suka tafi. Suna fita Amlatu da ƙawarta Musrifa suka shigo, su Hajiya Sade suka karɓe su hannu bibbiyu duk da rashin ko su wane. Sun zauna a fararen kujerun da 'yan dubiya suke zama. Cikin jin kunya suka durƙusa suka gaishe su. Ya mai jiki? Allah ya ƙaro sauƙi, amin, in ji Hajiya Sada. Shiru suka yi na 'yan mintuna, ita Momi ma tunanin inda ta san su take. Yar baƙar yarinyar ta miƙo kayan a leda, ga wannan a ba mara lafiya. A'a, har da wahala. Mun gode. Sun miƙe har sun soma tafiya Hajiya Sade ta ce, sai dai kuma ban gane ku ba. Suka yi murmushi suka sunkuyar da kai. Bayan sun kalli juna, ɗaya daga ciki ta ce, idan Uzaifa ya zo a ce masa su Amlatu ne suka zo. Suka fita da sauri. Mamaki ya kawo su Hajiya Sade da Hajiya Bintu. Kar dai wannan ce wacce Uzaifa yake nema. Hajiya Bintu ta ce, tunda kika ji haka ita ce mana. To ai da ganin fuskokin su ka san ba yara ba ne. Eh, haka yake so. Kina ganin fuska duk ta sha bleaching. Hajiya Bintu ta yi dariya irin ta mara lafiya. Ta ce, kin san an ce son rai. Me sauraro, a nan za mu dakata a cikin shirin namu na yau. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya idan Allah ya kai mu gobe. Ta fannin garaɓasan mu kuma, wanda ta yi nasarar lashe amsan tambayar mu daidai wanda muka yi ita ce Malama Khadija Adam Musa. Malama Khadija, sai ki mana magana a shafinmu na sada zumunta wato Facebook don karɓan katin ki. Da wannan nake cewa a madadin na Safiya Sani da na karanta, gidan rediyon Drumbeat News muryar Birtaniya sashen Hausa ya ɗauki nauyin kawo muku shirin, nake cewa mu huta gajiya.